Turƙashi, gani ya kori ji. Yanzu haka dai kamfanin Brain and Hammers ya iso nan Kano Dabo, Nigeria, domin gina wata ƙasaitacciyar cibiyar haɓaka tattalin arziki a faɗin Afirka ta Yamma wanda aka yi wa laƙabi da Kano Economic City. Wannan cibiya wacce aka gina a faɗin ƙasa murabba'in hekta 117 tana nan a garin Ɗangoro kan titin Kano zuwa Zaria ta hannunka na hagu, yayin da kuma take a daura da kan titin Kano zuwa Maiduguri a hannunka na dama. Kano Economic City ƙasaitacciyar kasuwa ce wacce kamfanin Brain and Hammers tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kano suka samar domin warware muku matsaloli da ake fama da su kasuwannin jihar Kano, wanda suka hada da rashin tsaro da kuma al'amura da suka shafi gobara. Yanzu haka dai an tsara yanayin kasuwar a matakai kashi uku, wanda kashin farko ya tanadi manya-manyan sto masu faɗin square mita 2,000 kowannensu har guda 30. Yanzu haka dai an tanadar muku da tashar manya-manyan motoci wanda zai ƙunshi wato trailer guda 300 da kuma manya-manyan hotel da tashoshin motoci waɗanda suka hada da luxurious da sauran abubuwan more rayuwa a wannan kasuwa. Haka kuma kasuwar ta ƙunshi tashar kwantena wanda a nan ne za a ke hada-hadar fitar da kayayyakin ƙasashen waje da shigo da su, ga ofishin jami'an tsaro domin inganta tsaro a wannan kasuwa. Kashi na biyu na kasuwar ya ƙunshi ɓangaren masu sayar da magunguna domin yin maganin yawaitar samun gurɓatattun magunguna da ake samu a kasuwanni, kamar yadda gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kano suka lashe takobin aiwatarwa tare da zuba ido daga hukumar NAFDAC, NDLEA da kuma ƙungiyar masu sarrafa magunguna ta ƙasa reshen jihar Kano. Banda wannan ma, a kashi na biyun dai na kasuwar akwai manya-manyan gine-gine har guda uku waɗanda jimlar shagunan da suke ciki sun kai 2,000 da kuma sto-sto da aka samar na ƙarƙashin ƙasa masu cike da sanyi domin ajiye magunguna masu buƙatar sanyi, da wajen ajiye abubuwan hawa, da kuma waje na musamman da za a ke tattara magunguna waɗanda amfaninsu ya ƙare. Shi kuwa kashi na uku na kasuwar an yi tanadin cibiyar hada-hadar kasuwanci ta duniya da manya-manyan ɗakin taro da wuraren ɗaukar darasi da wajen gudanar da wasanni iri-iri da manya-manyan hotel. Kai in taƙaice muku dai, wannan kasuwa ta tanadar muku da wadatattun hanyoyin samar da wutar lantarki waɗanda suka hada da wutan NEPA da solar system da kuma janareto. Idan muka juya ɓangaren ruwan sha kuwa, kasuwar Ɗangoro, kasuwar Kanawa Market, tana dab da babban bututun samar da ruwan sha na matatar ruwa Tamburawa zuwa cikin birnin Kano, wanda haka zai tabbatar da samun wadataccen ruwan sha a wannan kasuwa. Yanzu haka kamfanin Brain and Hammers ya gina rukunin gidaje sama da 10,000 da kuma hotel-hotel masu yawa a faɗin Afirka domin cike gefen rashin muhalli da ake da shi a faɗin Afirka baki ɗaya. Kano Economic City tana cike da cikakkun abubuwan more rayuwa da kyakkyawan muhalli, sannan za ta ba ku damar bunƙasa tattalin arziki kamar yadda cibiyoyin samar da kudade suka zuba jarinsu domin tabbatar da wannan aiki. Yanzu haka dai akwai manya-manyan shaguna da sto-sto a wannan kasuwa domin saye ko neman haya ko jingina ko lamuni wanda bankin Islama na Jaiz ya tanadar muku. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu.